A ƙasar da yake da mutum miliyan 250 da wani abu, amma a ce mutum miliyan 10 ba sa iya yin zaɓe, mutum miliyan 10 ba sa iya yin zaɓe. So dole a yi ta zaɓin mutanen da ba su dace ba, kuma su zo su ta'azabtar da mu, mu yi ta mita muna complain, wayan kuma matsalar wallahi daga mu ne. Saboda idan da za mu fito kamar yadda mata suke fitowa su yi zaɓe, samari da magidanta a fito a yi zaɓe, wallahi tallahi da da yawa abubuwan da suke faruwa ba za su faru ba. Wannan zanga-zangan da za mu yi ba a taɓa yin irin shi a arewacin Najeriya ba. Ya fita daban da sauran zanga-zanga da aka saba yi kara zube, a zo kuma daga baya ana da na sani me yasa aka yi zanga-zangar.
To waɗannan matsalolin da ka lissafa, idan aka gyara su, zaka ce a zaɓi shugaba Bola Tinubu?
A bar san wani abu ba. Kaga waɗannan matsalolin da lissafa guda uku, idan da zai magance ma guda ɗaya abin ya zo ƙarshe, wallahi ina iya fitowa ta kumfan baki a kan shi, a ta rigima da nima a kan shi. A sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa a Kannywood.
To a baya bayan nan ka kira ga masu ra'ayi irin naka na a fito a yi zanga-zanga, sai kuma aka ji kayi shiru, me ya faru?
Ba wai na yi shiru ba ne. Sannan da farko da na ce a fito a yi zanga-zanga, ban san abin da yake cikin zanga-zangan sosai ba. Amma bayan da na ce a fito a yi zanga-zangan, so sai na soma bincike akan zanga-zangan, kuma na soma tuntuɓan waɗanda suke da ilimi akan zanga-zanga. To sai na gano abu ne da baya buƙatan gaggawa, musamman idan za ka yi zanga-zanga a arewacin Najeriya. Zanga-zanga a cikin arewacin Najeriya yana da bambanci da zanga-zangan da za ka iya yi a Abuja ko kuma zanga-zangan da za ka iya a Lagos. Duba da akasari duk wasu zanga-zanga da aka yi a arewacin Najeriya ba a ƙarewa lafiya. Yawanci za ka ga an turo wasu bara gurbi sun shigo cikin zanga-zangar, sun tada hayaniya, sun soma fashe-fashe da sace-sacen kayan mutane. Banda wannan kuma akwai ɓarayi waɗanda suke jira su sami irin wannan damar su shigo, su zo su yi sace-sace, su yi ɓarna dai. At the end of the day, a ƙarshe kai da ka jagoranci zanga-zangar a barka da sintirin zuwa gurin hukuma. So wannan dalili yasa na zauna na yi ta neman shawarwari a gurin mutane mabambanta wajen yadda za mu gudanar da zanga-zanga, wanda insha Allahu ana dab da a kawo ƙarshen shirye-shiryen zanga-zangar nan ba da jimawa ba insha Allah. In kuma abin muka gama, in Allah da zan sanar da mutane lokaci da kuma yadda za a gudanar da zanga-zangar. Amma ina mai tabbatar ma da mutane cewa wannan zanga-zangan da za mu yi ba a taɓa yin irin shi a arewacin Najeriya ba. Ya fita daban da sauran zanga-zanga da aka saba yi kara zube, a zo kuma daga baya ana da na sani me yasa aka yi zanga-zangar.
Ka rubuta a shafin ka cewa akwai wata hukumar tsaro da ta gayyace ka, kuma idan mutane suka ji cewa ka yi shiru to a yi tuntuɓa. Kamar wace hukumar ce ta gayyace ka, kuma me kuka tattauna? Idan ma baka je ba, me yasa baka je ba ɗin?
A duk wanda ya sani ya san ba matsoraci ba ne. Kafin in soma wannan gwagwarmayar, na riga na san abubuwa da yawa za su iya faruwa da ni. So duk wani abu da ya shigo min ba na mamaki akai, kuma ba na tunanin ba zai iya faruwa ba. Ko menene zai iya faruwa da ni. So na riga na sa wannan a cikin zuciyata, so ba na shakka, ba na tsoron duk wani abu da zai faru da ni. Sannan idan da ka duba rubutun nawa, za ka ga ban ce hukuma sun gayyace ni ba. Na ce wasu mutane sun kira ni, zan kuma amsa kiran, zan je. Sannan idan an ji ni shiru, in case idan an ji ni shiru, to akwai waɗanda suka kira ni. So ban fayyace su waye suka kira ni ba, shin hukuma ne ba hukuma ba ne. Ni dai wasu mutane sun kira ni, kuma ban fasa ba, na je mun zauna da su, suka bani shawarwari akan wannan zanga-zangar da nake so in yi da kuma yadda za a yi a yi zanga-zangar ba tare da an samu matsala ba. So wannan shine kawai.
Menene babban abin da ya fi ci maka tuwo a ƙwarya dangane da wannan gwamnatin ta Bola Tinubu?
Abubuwan da suka fi ci min tuwo a ƙwarya akan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu abubuwa ne guda uku, ko kuma ce guda biyu, guda ukun dai. Na farko, taɓarɓarewan ƙara taɓarɓarewan tsaro a Najeriya, ko kuma in ce a arewacin Najeriya. Sannan abu na biyu, tsadar rayuwa. Yanayin tsadar rayuwan ya ninka wajen so huɗu fiye da wanda muke ciki a baya. Abu na uku kuma, nuna bambanci, ko kuma in ce nuna ƙiyayya ga mutanen arewacin Najeriya, saboda duba da yanayin abubuwa da yawa a arewacin Najeriya an ɗauke su aka mayar da su kudancin Najeriya, wanda kawai zan iya cewa direct ma kawai Lagos, wanda duka irin waɗannan abubuwan suna nuna ƙiyayya ce ga arewacin Najeriya. Sannan akasarin appointments ɗin shi da zai yi, duk wani appointment da zai yi, in dai appointment ne mai amfani, zaka ga Bayarabe yake ɗaukowa ya saka. Ba a maganar ɗan arewa. 'Yan arewa an bar su da wasu positions da kawai irin na je kana yi ka turin je ka mutu.
Ana zargin kana yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar aiki, me za ka ce kan haka?
To, wanda yake zargi na kan wannan, ra'ayin shi ne, bakin shi ne, yana da dama ya yi, zuciyarsa ce, yana da dama ya yi. Amma abin da na sani shine na faɗa, na ƙara faɗa, ba so ɗaya ba so biyu ba, na yi rantsuwa ba so ɗaya ba so biyu ba akan cewa babu mahalukin da nake yi wa aiki, babu shi. Kuma ni da wani zai sa ni ma in yi masa irin wannan aikin, in dai aiki ne akan kishin arewacin Najeriya, to wallahi ni Allah mishi albarka ma kowane ne. Amma maganar Atiku, ko kaɗan ba Atiku ba ne. Duk wanda ya ɗauki ya faɗa haka, ya ɗauki alhaki na, ya ɗauki alhakin shi Atiku.
To waɗannan matsalolin da ka lissafa, idan aka gyara su, zaka ce a zaɓi shugaba Bola Tinubu?
A ban san wani abu ba. Kaga waɗannan matsalolin da lissafa guda uku, idan da zai magance ma guda ɗaya abin ya zo ƙarshe, wallahi ina iya fitowa in ta kumfan baki a kan shi, a ta rigima da nima a kan shi, in ce lalle lalle ya kamata a bar shi ya ƙarasa shekara hudun shi. A cikin abin kuma nake faɗa shine, na ma yi rubutu recently a kai, nake cewa mu ko da Najeriya ba za ta gyaru ba, to a bar mu ma mu zauna lafiya, saboda in dai muka zauna lafiya aka samu aka kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron, to ina da yaƙinin cewa abubuwa da yawa za su daidaita a arewacin Najeriya, ba sai an mana wasu abubuwan ba. Wannan zaman lafiyan kaɗai idan muka samu, saboda me da me nake gadara ne a arewacin Najeriya? Abubuwa biyu ne: noma da kasuwanci. Kuma duk waɗannan abubuwan babu wanda bai taɓa ba, kashi 70 ko kashi 80. Kasuwanci ya taɓarɓare a arewacin Najeriya, noma ya taɓarɓare a arewacin Najeriya, kuma duk ba don komai ba sai don wannan matsalan tsaron.
To da ƙarshe, menene sakonka ga matasa?
Duk da cewa ina yi wa matasa uzuri, saboda an riga an yi amfani da su, an yi amfani da tunaninsu, an yi amfani da hankalinsu, aka saka su a cikin wani yanayi na wahala, wanda irin wannan yanayi ba kowa yake da ƙarfin zuciya da ƙarfin imanin jure irin wannan yanayin ba, saboda an ƙaƙaba mutane talauci ƙarfi da yaji saboda a sa su su yi abin da ba daidai ba. Wannan dalilin ya sa da yawa matasanmu a arewacin Najeriya suke yin wasu abubuwan da bai kamata a ce sun yi ba. Amma shawarar da nake ba wa 'yan uwana matasa a arewacin Najeriya shine mu daure, mu dage, mu yi abin da ya dace, mu tabbatar mun tanadi katin zaɓenmu. Kuma akwai wani matsala da abin yana ci min tuwo a ƙwarya. A ƙasar da yake da mutum miliyan 250 da wani abu, amma a ce mutum miliyan 10 ba sa iya yin zaɓe, mutum miliyan 10 ba sa iya yin zaɓe. So dole a yi ta zaɓin mutanen da ba su dace ba, kuma su zo su ta'azabtar da mu, mu yi ta mita muna complain, wayan kuma matsalar wallahi daga mu ne. Saboda idan da za mu fito kamar yadda mata suke fitowa su yi zaɓe, samari da magidanta a fito a yi zaɓe, wallahi tallahi da da yawa abubuwan da suke faruwa ba za su faru ba, ba za su faru ba. Kawai an bar mata da ɗan Gwargwadon tunaninsu sun fito su yi zaɓe, a ba su 1,000, a ba su 2,000, sabulu da ɗan taliya, su fito su zaɓi mutanen da ba su cancanta ba. Ya kamata matasa mu tanadi katin zaɓenmu, mu fito kuma mu yi zaɓen, sannan mu zaɓi mutanen da suka cancanta, mutanen da suka dace, masu nagarta, mu zaɓe su su yi mana abin da ya dace. Wannan shine shawara ta ga matasan arewacin Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.